الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan wannan, yawan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya sake nuna muna wannan yammaci kuma ya haɗa mu a wannan masallaci mai suna Masjidu Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu a wannan anguwa ta Gawon Nama a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Minhajul Muslim, littafin Shehu Malami Malam Abubakar Aljazairi. Yau ina ganin muna nawa ga wata? 22, 22 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda yake daidai da 30 ga watan 10 ko? Eh? Ok, 29, 29 ga watan Oktoba, miladiyar Isa dan Maryam alaihi salamu in saha 2021. Muna cikin bayani game da abin da shafi harkar mamaci. Darasin da gabata wai maganan shaye shi, rufe gawarsa, sanar da mutuwarsa, yin ainihin takaba da kuma biya masa basuka da yin istirja'i da addu'a da hankuri a lokacin da ka ji labarin mutuwa. To insha Allah za mu tashi akan lamba ta shidda, wadda yake mai littafi ce wujubu taghsilihi, wajabcin wanke shi mamacin. Ana wankan gawa abu ne wanda wajibi. Ya ce zamatal muslimu sagiran au kabiran, idan musulmi ya mutu, ƙarami ne ko babba, wajaba taghsiluhu, ya wajaba a wanke shi, sawa'un kana jasaduhu kamila aw kana ba'dahu faqat, kuma duk ɗaya jikinsa kammale ko sashen jiki ne, ko da ba a samu jikin duka ba, aka samu wani ɓangare na jiki, wajibi na wannan ɓangaren da aka samu wanka din. Malamai fuka suna cewa ko da kamar hannu kawai an ka samu, duk sauran gawat ƙila wani ƙwaro ne ya canye, aka samu hannu kawai. Shi na mai motar ke cewa in kayadin, ko da kamar hannu, to wajibi ne wannan abin da aka samu na sashen jikinsa, idan ba a samu jikinsa kammale ba, wannan sashi a yi masa wanka. Wallazi la yughassalu min mautal muslimina huwa, wanda ba a yi wa wanka cikin mamata musulmai shine shahidul ma'araka, wato wanda ya shahada a bakin daga wajen fagen fama, allazi suqita qatilan bi aidil kuffar, Wanda ya faɗi yana matacce ga hannun kafirai, an zo ana gwabza yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, ko da aka zo sai a kashe shi a wajen wannan yaƙin. Kuma ya zan fi maidanil jihadi, a can fagen yaƙin, ba rauni aka yi masa ba sai da ya dawo gida ya mutu ba. A'a, da a ce kila ya masa rauni a kwashe tare tare a kai asibiti, ƙila kayan a kai asibiti ko bayan an kai asibiti da ya ida mutuwa, to wannan wanka za a yi masa, wanda aka kashe a nan fagen fama din, fi maidanil jihadi. Kuma ya ƙara cewa ce fi sabilillahi, jihadin da ake na don Allah, na daga addinin Allah, ba jihadin ƙabilanci ba, ba jihadin yanki ba, ba jihadin ɓangaranci ba ko abin da ya kama da haka, jihadin da ake domin daga addinin Allah. To shi musulmin da aka kashe irin wannan wurin, shi ba za a yi masa wanka ba. Saboda mi? Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar sallallahu alaihi wasallam ce la tugassiluhum, kada ku yi musu wanka, fa inna kulla jurhin, haƙiƙa kowane rauni, aw kullu damin, ko kuma kowane jini wanda aka jikinsa, ya fuhu miskan, yana kamshin almiski, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wannan hadisi riwaya Imam Ahmad ne. Ma'ana shi mamaci, jinin da ke ga jikinsa da miyaku da raunuka wanda ke jikinsa duka kamshin almiski suke ranar alkiyama, don haka kada a wanke wannan turaren. Sai abu na bakwai ya ce sifatu gazlil mayyit, sifar yadda ake wa mamaci wanka. Sau da yawa za a ga mutum ya mutu a kama lalabe-lalabe, wa zai mai wanka ba. Wajibi ne a zama kowane musulmi ya san yadda yake wankan gawa, domin idan wanda a ɗan wanka da jini ya mutu, kai aka so kai masa wanka, ba a son a ja wani mutumin gefe wanda ba ɗan uwansa ba ya masa wanka, sai in ta kama ba da ake yi. To shi ne mai littafin nan ya yi bayanin sifar yadda ake yin wanka ɗin. Yake law ufrigal ma ala jasadil mayyiti wa dulika hatta ammal ma'u sa'irahu la ajaza a zalika. Da za a zuba ruwa ga jikin mamacin, wa dulika, a cuɗanya jikin, hatta ammal ma'a sa'iru, har ruwan su game dukkan jiki ɗin nan, la ajaza a zalika, da wannan ya isa. Wato da za a samu gawa, a ɗauko kawai ruwa a kama zuba mata ana cuɗanyawa har a game jiki ko ina, to duk da haka ɗayan kai wankan ya isa. Sai dai walakin na sifatul mustahabbatul kamila, sai dai sifa wadda aka so, wadda ya kuma ita ce sifa kammalalla, iya shine an yuda ala shay'in murtafi'in, a aza shi akan wani abu wanda yake ya ɗan cira, ila samu wani gado ko wata kujera wadda yake ta ɗan daga wa ƙasa. Wa yatawalla guslahu aminun salihun, sannan kuma wanda zai jibinci wankan shine a samu amintaccen mutum wanda an mutumin kirki. Duk da ga ku dukan ku yan uwa, to ciki sai a samu wane ne amintacce, wane ne ya fi zama mutumin kirki, to sai a jagorantar da shi wankan wannan mamaci ɗin nan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a liyugassila mautakum al-ma'amununa, wato masu yawa mamatan ku wanka su ne amintattu. Wai ma'ana a samu amintattun mutane su yi gawar taku wanka idan ta mutu. To idan an samu mutumin kirki amintacce, kuma lalle ne a samu wasu wanda za su kama masa, don ba za a bar mutum guda ba. Aƙalla dai yana samun mutum uku. Ɗayan shi ke tawallin wanka ɗin nan, ɗayan shi ke zuba masa ruwa, ya zama ɗayan shi kuma shi ke riƙe masa gawar. Saboda gawa idan aka zaunar da ita ba a riƙe ba, faɗuwa take yi. Haka nan ma duk da kwantar da ta ka yi, akwai buƙata a juya ta yi, an wanke wanga gefe, a wanke wancan gefen. To kaga babu laihi a samu mai zuba masa ruwa da wanda ke riƙe masa. To idan ya zo, abin da zai fara, fa ya asiru batnahu bi rifqin, ya dan lallatsa cikinsa, Da sauƙi, ma'ana ya bi ciki yana ɗan daddannawa, yana ɗan daddannawa, yana ɗan daddannawa sannu sannu. Menene hikimar wannan? Asa an ya kharuja minhu min azan, saboda akwai yiwuwar ƙazamta ta fito daga wannan cikin. Ƙila yana akwai wani sauran kashi wanda bai ida hituwa ba, to in ya ɗan daddana cikin kaɗan kaɗan, yana sauran kashin sai ya fito domin a yi da wanke shi. Summa yalufu ala yadihi hirqatan, sannan ya samu wani kyalle ya naɗe hannunsa. Kaga a taƙaice kenan a ce ya samu safa hannu wadda zai sa hannuwansa, domin ba a son fata ta yi zozayya da fatar gawa wajen masa wanka, musamman ma wajen al'aurarsa. To sai ya samu safa ya sa wa hannunsa. Wa yanwi guslahu, nan kai tsaye zai yi niyyar wanke mamacin. Kuma nan mu kula, ba sai ya ce nawaitu guslal mayyiti ba, fardun ko wajibun, a'a, niyya mahalluha alqalbu, ga zuciyarsa ya kudurta cewa yanzu gawa zai wa wanka. To bayan wannan niyya ɗin nan, summa yaghsilu farjahu wa ma bihi min azan, sane wanke farjinsa, wato bagiren bauli da bagiren gayidinsa na kazantar da annan. Dama hannunsa na da safa, kuma shi mamacin ba kware aka yi jikinsa gaba ɗaya ba, za a ɗan samu wani ƙyalle a rufe al'auran, sai ya sauka da hannunsa can ƙasa yana wanke wannan al'aura ɗin nan. Shi ma mai zuba ruwa ana ɗan sarkaɗa shi ana zuba ruwa. To bayan ya wanke wannan wurin da ke da ƙazanta ɗin nan, summa yanzu ulhirqata, sannan ya cire wannan safa ɗin wadda ga hannu. Saboda mi? Saboda ta yi mulaƙatu a don haka ya cire ta zai yi. Kuma dama makasudi can inda al'aurar kada ya zama ya taɓa al'aurar da fata hannunsa. To bayan wannan, wa yuwaddi'uhu wudu'a salati, sai shi mai arwalla irin arwallar sallah, ma'ana ya wanke masa hannaye nan zuwa ku'i, ya zuba ruwa ga bakinsa, ya sa yatsarsa ya kurkura masa, ya shaƙa masa, ya fyace masa, ya wanke masa huska, ya wanke masa hannuwa, ya shafa masa kai, ya shafa masa kunnuwa, ya wanke masa kawo. Kaga ya masa arwalla irin arwallar sallah. Shine ce summa yuwaddi'uhu wudu'a salati, sannan shi mai arwalla irin arwallar sallah. Thumma yaghsilu sa'ira jasadihi, sannan bayan wannan ya wanke dukkan jikinsa gaba ɗaya. Amma badi an biya alahu ila asfalihi, yana mai faruwa daga samansa zuwa ƙasa, wai ma'ana ya faru wanki daga sama shiyo ƙasa, tun daga saman kansa ya wanko shiyo ƙasa har zuwa can ga ainihin yatsun kanun fartarsa na ƙafa. Ya gasiluhu salasan, kuma zai masa wannan wanka har sau uku. Ya yi na farko ya gama, ya koma na biyu, ya koma na uku, kaga sau uku kenan. Wa illam ya hasul, idan bai tabbata ba, naqahu gasalahu khamsan, wa naqahu, idan tsalkinsa bai tabbata ba, wato ka wanke har sau uku, kaga ma har yanzu akwai sauran wani dotti, akwai sauran wata gazamta, to ka ƙara wanka na huɗu, ka ƙara wanka na biyar. Shine ce gasalahu khamsan. Wa yaj'alu fil gasalati al-akhira sabunan wa nahawa. A wankin ƙarshe da ko na ukun ko na biyar ɗin ko abin da ya kama da haka, sai ya sanya sabulu ko abin da ya kama da sabulu. A samu sabulu mai kamshi. Bayan wanka na ɗaya kila ai na biyu, to sai a sa, ko ai na ɗaya an wanke jikinsa duka da daɗin, na biyu sai a sa sabulu. Shi yasa malamai magabata can karanta littafin magabata suna cewa a sa sidir, magariya, saboda a wancan lokacin sabulun bai da abun nan, babu shi. To ita ma magariya idan aka ɗan sassaɓa ta aka sa mata ruwa, za ka ji ruwan sun zama kamar sabulu, abin zai yi laushi. Dama ana son dai yadda kai jikinka za ka yi wanka jikinka ya laushi, to shi ma a sa mai abin da ya mai wanka jikin zai yi laushi. Don haka da yake yanzu alhamdulillah muna da nau'o'an sabuluka daban-daban, to ba dole ne sai an je wahalar biɗo magariya ba, sai a sa sabulu a yi masa wanka daga cikin wanka kan na ƙarshe-ƙarshe ɗin. Wa nahu da makamancansa.
Kun ga a ƙarshe kuma sai a sa turare. Wa in kana almayyitu muslimatan, idan mamacin ya zama mace ta musulma ta mutu, to kafin a yi wanka ta wanka ta kuna nuqidat dafa'iru sha'riha, za a walwale kitson gashin kanta, wato tsorayenta, kitson duk za a bi shi a walwale. Bayan an walwale shi, wa gusilat, a yi masa wanka, summa uida dhafruha, sannan a mai da tunka wannan gashi, wai ma'ana a sake mai da mata wannan kitso ɗin nan. Kun ga ashe wankan mace ya dan yi wahala kuma zai fi ɗaukar lokaci, don dole idan tana da kitso sai an bi kitso an walwale. Bayan an walwale, an wanka kan, an gama mata wanka, to kuma ba a barin gashi haka ne ya muje, sai an bi shi an koma kice mata shi. Saboda me ce? Iz amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yuf'ala bi sha'ri ibnatihi hakaza. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni a wa gashin kan diyarsa haka. Ya ce lokacin da diyarsa ta rasu, ya ce a walwale gashin, bayan an walwale mata wanka, ya ce a koma kitsonsa. Summa yudau alaihi lanur, sannan bayan an gama masa wanka duka sai a saka masa turare at-tayyib, turaren ko mai kamshi, wa nahwi, da makamancinsa. Ma'ana ko a samu turare a na ruwa ko ma na hayaki, ko wani iri dai. Amma so da yawa yanzu wasu za ka ga yanci a samu turaren ruwa, sai ka ga lalle dai sai dai ainihin hayakin. Ba dole ne ba, abin da ya buƙata a sa dai turaren ya zai zan an kamsa jikinsa. Yadda zan kai wanka, bayan ka wanka ka zo ka za ka dan sa turare don jikin ka ya kamshi, to shi ma a sa mali kafanin a sa ma jikinsa, musamman ma mawadi'us sujudi suna aka ambata, a sa matahunansa, a sa magoyinsa, a sa makanun yatsansa, a sa mahuskarsa, hatta da ainihin hancin sauran duk a dan sa turare a wannan wurin mawadi'us sujudi ne, wuraren da ake sujudar su. Wannan kenan. Sai abu na gaba ce man ujiza an gaslihi yammama. To wanda aka kasa masa wanka, shi kuma taimama za a yi masa. Gashi wanzu ya mutu, amma babu dama a yi masa wanka, la'alla rashin ruwa ne, la'alla rashin mai wankan, to sai a yi masa taimama. A dafa ƙasa turɗa, a ɗan shafa masa a huska, a shafa masa ga hannuwa, shi kenan. Wannan taimama ita ce matsayin wankan. Kamar yadda muka san mai janaba idan lokacin sallah bai samu ruwa ba zai taimama ya sallah, to shi ma yanzu ga shi mamaci na ba a samu damar masa wanka ba, to sai mai taimama. Yace idza lam yujad ma'un li ghuslil mayyit, idan ba a samu ruwan da ake wa mamaci wanka ba, aw mata rajulun bainan nisa'i, ko namiji ne ya mutu tsakiyar mata, ba namiji ko guda, duk mata da dai, gashi namiji ya mutu cikin mata, to kaga mata ba su yi mai wanka tunda babu muharramarsa. Amma da ce akwai uwarsa, ko akwai diyarsa, ko akwai ƙaunarsa, ko akwai yarsa, ko akwai matarsa, wannan sai su yi masa wanka. To ya mutu tsakanin mata duka babu wayannan, to wannan sai su yi masa taimama. Aw imra'atan baina rijalin, ko mace ta mutu cikin maza, ba mace ko guda dan ko ba muharraminta ba mijinta, to wannan inda namiji ne mace na yumi mawqufina, sai a mai taimama a sa mai likafani, wasu liya alaihi, sai a mai sallah wa dufi da turbude shi. In namiji na mutu cikin mata su yi mai taimama su sa mai likafani su yi mai sallah su turbude. In mace ta yi mutu cikin maza a yi mata taimama a sa mata likafani su yi mata sallah su turbude. Wa yaqumu tayammumu maqamal ghusli inda al-ajiz, don haka taimamar tana tsayawa matsayin wanka a lokacin da an haka sayan wanka ɗin nan. Kal junubi idza ajaza anil ghusli tayammama wa salla, kamar yadda mai janaba idan ya kasa yin wanka to zai yi taimama yi sallah, don haka shi ma za a yi mai taimama a yi mai sallah. Wa zalika, wannan kuli qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, idza matatil mar'atu ma'a rijalin laysa ma'ahum imra'atun ghayruha, idan mace ta mutu tare da maza, ba wata mace tare da in ba ita ba, warrajulu ma'a nisa'in, ko namiji ya mutu tare da mata, laysa ma'ahunna rajulun gairu, ba wani namiji tare da su in ba shi ba, fa innahuma yuyammimani wa yudfanani, Su mamatan, ko mace ta ko namiji ne, za a yi musu taimama kuma za a turbude su. Wahuma bi manzilati man lam yajid al-ma, don haka suna matsayin wanda bai samu ruwa ba. Sai abu na tara shine tagasilu ahadi zawjaini sahibahu, ɗayan ma'aurata shi wa abokinsa wanka. Mace ta ta mutu, mijinta ya tana dama shi mata wanka. Namiji dai ya mutu, matarsa tana da dama ta yi masa wanka, ya halatta. Ya ce yajuzu lirrajuli an yughassila imra'ata, ya halatta namiji yawa matarsa wanka. Walil mar'ati an tugassila zawjaha, ita ma mace ya halatta ta wa mijinta wanka. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Aisha, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matarsa Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, ya ce law mutti lagassaltuki wa kaffantuki, da zaki riga ni mutuwa, da zai miki wanka in miki likafani. Haka ya gaya wa matarsa Aisha, da zaki mutu ina da rai, da zai miki wanka in sa miki likafani. Wai ma'ana ba sai ya bi wasu mata su yi mata wanka ba. Kaga wannan shi ya nuna halacci miji yawa mata wanka. To kenan tun da ya halatta miji yawa mace wanka, to haka ita ma mace ya halatta wa mijinta wanka. Na wali anna Aliyan, kuma dalili na biyu saboda shi Aliyu radiyallahu anhu gassala Fatimata radiyallahu anha, yawa matarsa Fatima diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka a lokacin da ta rasu. Kama yajuzu lil mar'ati an tugassila as-sabiy ibn 6 sanawatin, kamar wanda yake ya halatta ga mace ta wa yaro namiji wanka, amma yaron dan shekara 6, yaron da bai wuce shekara 6 ba, to ya halatta mace ta yi masa wanka. Amma idan ya kai haura 6 ya kai 7 dada ila ma fauka, to maza yan uwan su yi masa wanka. Fa akalla shine shekara 6 ko abin da bai kai ba. Wa amma tagasilu rajul sabiya faqad karihahu ahlul ilmi, amma shi kan namiji shi wa karamar yarinya ya shekara 6 ko abin da bai kai ba wanka, to ma abuta ilimi sun kyamace wannan. An ce tunda da yarinya ta, to a bari mata su yi mata wanka, amma shi yaro mata sun samu su yi masa wanka. Sai wujubu takfinihi, wajibcin wa mamaci likkafani. Yajibu an yukaffana almuslimu idza ghussil, yana wajaba a wa musulmi likkafani a lokacin da aka yi masa wanka, a yi masa likkafanin ko bima yasturu sa'ira jasadihi, ga abin da ke lulluɓe dukkan jikinsa gaba ɗaya. Babu wani gefe wanda za a bari a waje, a yi masa likkafani wanda zai lulluɓe dukkan tufafinsa. Faqad kuffina Mus'ab ibn Umair min shuhada'i Uhud radiyallahu anhu. Mus'ab dan Umair yana daga cikin wayanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu. To an yi masa likkafani fi burudin kasiratin, a wani gwado wanda a gajere, wato mayafin bai da tsawo. Idan aka ja aka rufe kai, ƙafafuwa za su fita. Idan aka maida aka rufe ƙafafu, kai zai bayyana. To kuma shi na ɗai, to ya za a yi? Ya ce fa'amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yi kaɗo ra'asahu wa jasadahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ku ja wannan mayafin ku rufe kansa da jikinsa. Wa an yugaddu rijlaihi bil izhir, a sa ciyawa a rufe kafafuwansa. Ma'ana a jawo mayafin a rufe kai da sauran jiki, can kafafu inda mayafin bai kai ba, a tafi a cicciro ciyawa a sa a lulluɓe a ɗaure. To kaga wato izhir da ya ce da batu wani tsiri ne. To ashe kaga idan har babu ma tufafi za a sa ciyawa a idan lulluɓe da tufafin bai kai ba. Wannan yana nuna maka cewa kenan wajibi na zama dukkan jikinsa a lulluɓe, domin da akwai rangwame da wannan da ya zama mayafin da za a masa likawani bai isa, da sai ce a to a takaita ga abin da ya samu abu kawahu haka ne, amma sai ce a samu ciyawa a sa a rufe wannan kawahun. Ya ce fadalla haza ala fardiyati taqdiyati sa'ir jasadi, wannan abu sai nuni cewa farilla ne a lulluɓe dukkan jiki. Sai Abu na 11 shine istihbabu bayadil kafani wa maza nazafatihi, mustahabbancin likafani ya zama fari kuma ya zama tsaftatacce. An so likafani ya zama fari. To ashe kaga yanda aka ce an so, to idan ba a samu farin ba sai a sa wannan an ka samu din, domin wannan mustahabbi ne, ba wai dole ne ba, mustahabbi ne, an so. In dai akwai farin to a sa farin, an so haka. To kaga shi in babu sai a sa wannan an ka samu. Yustahabbu an yakuna al-kafanu abyada nazifan, an so likafani ya zama fari kuma tsaftatacce, sannan kuma jadidan kana wa kadiman, sabo ne ko tsoho, likafanin sabo ne ko tsoho, an dai so ya zama fari ko tsaftatacce, don ko da tsohon yadi na akwai, to sai a wanke shi a tsaftace shi, sai a masa likafani da shi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce albasu min siyabikumul bayada, ku ɗaura farare daga cikin tufafin ku, wai ma'ana ku sanya masa tufafi fa'ida farare, fa innaha min khairi siyabikum, domin su farare suna daga cikin mafi alkhairin tufafin ku. Ana maganan ku da an raye, ku sanya ku ɗaura farare daga tufafin ku, domin farin tufa shine khairu siyabikum, mafi alkhairin tufafin ku. Don haka to tunda su ne mafi alkhairin tufafin ku, wa kaffinu fiha mautakum, su ma mamatanku ku yi musu likkafani a cikin fararen tufafi. Kaga wannan ya nuna kenan farin tufa yana da muhimmanci ƙwarai. Ke ma rayayye an so ya zama tufa fari, fari shi da tufafinka. Don haka shi ma mamaci idan ya mutu a yi masa likkafani da farin tufa ɗin na. A kama yustahabbu an yujammara al-kafanu bil udi, kamar yadda aka so a turara shi likafanin da turare, wai ma'ana yan ce bil ud, turare wanda yake na icce, a ɗan samu ɗan sake-saken itace na turare ko ɗan bawon itace turare, duk dai abin da yake wanda ake sa a yi hayaki ne, to sai a sa shi ga garwoshi, hayakin ya tashi, a ɗan yi ta jabirin wannan shi likafanin da wannan hayaki ɗin nan. Liƙaunihi sallallahu alaihi wasallama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iza ajamartumul mayyita fa ajmiruhu salasan, idan za ku wa mamaci turare to ku yi masa turaren so uku. Wato shi ma likafani idan aka turara shi so ɗaya, turara so biyu, a turara so uku, sannan a sa masa nan likafani ɗin nan. Wa an yakuna salasa lafa'ifa lirrajuli, sannan kuma ya zama lifafa uku ne ga shi namiji. Kada a yi guda kawai, a samu a yi guda uku. Ba wai dole ne sai an yi gyafto, an yi mayafi, an yi abin na a duk da uku da ana a shimfiɗa wannan, a shimfiɗa wannan, a shimfiɗa wannan, sai a kawo mamacin a aza ciki, sai a ja wannan a lankafe, a ja wannan a lankafe, a ja wannan a lankafe. To wannan haka za a yi, sai a sa masa wannan lifafa guda uku idan namiji ne. Wa hamsan lil mar'a, idan ko mace ta ko sai a yi mata biyar din. Idan an kai wannan siga na a yi tago, a yi gyafto, a yi dan kwali da sauransu, wannan duka jaiz. Kuma duk in shimfiɗa su an kai guda biyar ɗin duka yayi, su zama dai guda biyar. Faqad kuffina rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi salasi siyabin bidin. Haƙiƙa an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani a cikin tufafi guda uku, bidin farare, sahuliya, wayanda as-sahuliya. Wannan kalima ta sahuliya, wasu malamai suka ce nisbatun ila Sahula, an jingina ne zuwa ga wani gari da ake kira Sahula, wanda ke sun shahara ga yin fararen tufafi, mana suna sai da farin yadi a can, kusan suna saka farin yadi a can. To irin wannan yadin da aka saka a Sahula wanda a fari shine ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafin shi. Ya wanda suna ganin sahuliya din wani ƙara sifa ce ta nuna farinsa.
To ala ayyati halin dai wannan yana nuna da cewa tuhahi wanda a fari da su ne aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama likafani, jududun, kuma sabbi an kai mai da su, ba tsohi ba. Laysa fiha qamisun wala imama, kuma a cikin tufafin ga likafanin ga uku da aka wa babu riga ba rawani. Kaga ashe a ce sai an yi riga, sai an yi gyafto, sai an yi rawani, wannan ba dole ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tufa uku aka sa masa, amma kuma cikin su ba riga ba rawani. Kawai haka na aka shimfiɗa lifafa aka dunkule shi. Domin ka duba da mai risala abin da ce sujjiya udurija fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idraja. Haka Abu Muhammad Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗa a cikin risala cikin babin janaza, ya ce an wa annabi likafani tufafi uku sahuliya, ya ce udurija fiha, an naɗe shi a cikin su sallallahu alaihi wasallama, idraja ce naɗewa. Don haka wannan ana saka. Yace illal muhrima, sai banda wanda ya harama hajji, fa innahu yukaffanu fi ihrami, shi kan cikin haramin nan nashi ake wasu likafani. Wannan haramin da ake daure, to kai da ka mutu yanda shi an likafaninka, ba wai da shi ake a samun likafani daban ba. Shine ridaihi wa izari faqat, mayafinsa da gyaftonsa su kaɗai ake bar masa, ba a samu wani daban. Wala yutayyabu wala yugadda ra'sahu. To shi kan wanda ya harama har yanzu ba a sa mai turare. Saboda me? Saboda mai aiki haji na sa turare? Bai sa. To haka ko yanzu ko da ya mutu, saboda me? Saboda ranar kiyama zai tashi na labbaik Allahumma labbaik, cikin harama ya tai kuma cikin harama zai tashi, don haka ku sa mai turare. Wala yugadda ra'sahu, ko ba za a rufe kansa ba, yadda dai yake yahowa bakin wuyansa da abin kansa na fili, to haka za a bar kan nan, ba za a rufe shi ba. Ibqa'an ala ihrami, domin a wanzu sai akan haramar da yayi. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, domin fadar sallallahu alaihi wasallama, fil ladhi waqa an rahilatihi, ga wanda ya faɗo akan dabbarsa yawma Arafat, ranar Arfa, fa mata, sai ya mutu. Akwai wani mutum ranar Arfa yana ainihin akan dabbarsa sai ya faɗo, yana faɗuwa sai ya mutu. Wasu malamai suka ce yana faɗuwa dabbar ta takai, wasu suka ce yana faɗuwa ta farlai shuri sai ya mutu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gassiluhu bima'in wa sidrin, ku yi masa wanka da ruwa da magarya, wa kaffinuhu fi saubaihi, ku yi masa likkafani a cikin tufafin nasa guda biyu, wato mayafinsa da gyaftonsa. Wala tugattuhu, kada ku ainihin rufe kansa. Wala tukhammiru, wala tuhanniduhu, kada ku sa masa turare. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rufe kansa. Fa innahu yab'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, haƙiƙa shi za a tayar da shi ranar kiyama yana mai talbiya, wato zai tashi yana labbaika Allahumma labbaika. To sai zo ya fassara kalma wala tukhammiru, shi ne ce wala tuhammiru ra'sahu, ya ce wala tuhammiru ai ana nufin la tugaddu, kada ku rufe kansa. Wannan shi ya nuna ba a rufe kan wanda ke cikin harama hajji idan ya mutu, za a bar kansa buɗe. Sai abu na gaba shine kafanul hariri, likkafani na alhariri. Shin ana sa ma mutum, ana wa mutum likkafani da alhariri? Mun san cewa dai alhariri wani nau'in tufafi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne musulmi namiji ya ɗaura. To shin tunda haramun ne ya ɗaura da ransa, idan ya mutu ana yi masa likkafani da shi? A'a. Ya harumu an yukaffana al-muslim fi thawbi haririn. Haramun ne a wa musulmi likkafani a cikin tufafi na alhariri. Izil hariru muharramun libsuhu ala rijali, domin shi alhariri yin tufafi da shi haramun ne ga mazaje. Don haka fa ya harumu takfinuhum fi, haramun ne a musu likkafani a ciki. Wa ammal muslimata, amma mace musulma, fa innahu, to shi kan wa in kana lubsul hariri halalan laha, ko da yake ya halatta gare ta a lokacin da tana da rayuwa ta daura tufafi na alhariri, to fa innahu yukrahu laha an tukaffana fihi, An karahanta ya mata likafani a cikinsa saboda mi? Li'annahu israfu wa mugalatun, domin faifayewa ne da tsadantawa. Tufafi alhariri yana da tsada, to don ya halatta daura da ranta, ai san ta ranta ado ake son ta yi. To yanzu ko ba babin ado na ba, don haka makaruhi ne a sanya mata wannan, domin akwai faifayewa, akwai barna. Kamar yanzu mutum ya mutu, a tafi a dibi tsadaddan yadi, a samu wata farar shadda wadda an tsadadda, kila wadda ta kai 50,000 ko 70 ko abin da ya kama da haka, a ce ita za a so a mai likafani da shi tun da yana honorable ko yana Alhaji ne. To wannan an yi barna kuma an yi mugalat. Dama ƙa'idar likafani kar a yi na ƙasa duka, kuma kada a tsadanta, a tsaya tsakiya. Idan ba a samu na tsakiyan ba, a yoga na ƙasa. Idan na ƙasan bai samu ba, sannan a yi ga na sama. Wannan shi ne ƙa'ida ga likafani. Komi kudinka, komi girmanka, to kar a je a ɗauko yadi wanda a ƙoli ga tsada a sa maka. Wannan ya zama alfahari, ya zama kuma israf, ya zama mugalat. To da israfi da mugalat ce duka naha anhu mashari'u, mai shari'a sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Faqad ruwiya an sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tugalu bil kafani, kar ku tsadanta likafani, fa innahu yuslabu sari'an, domin nan take za a sulbuce shi, take za a sonce shi. To komi tsadarsa kun sa shi a cikin rame, kun kawo itace kun sa ƙasa, kwana nawa zai yi? Da ya kumbura sai mi? Nan take zai lalace. Shine ma'ana yuslabu sari'an. Wa qala Abubakar radiyallahu anhu, innal hayya aula bil jadid min al mayyit. Yace rayayye shi ya fi cancantan sabon tufa daga mamaci. Innama huwa lil muhla, domin shi ana yin sa ne domin jinkiri, ana sa sabo don ɗan jinkirin da yake daɗe. Alqaihu awi sadidu yasilu min almayyit, bordi ko ruwan surkameki suna ainihin tsayaya ga shi mamaci. Wai ma'ana za a kai lokacin da jikinsa zai rube, zama ruwa ke tsiyaya, ruwa na bordi da abin da ya kama da haka. To kaga me fa'idar sabon cin? Ya lalace. Dama sabo ana yin sa don ɗan jinkiri. To don haka kenan mai rai shi ya cancanta. Wai ma'ana dai ana so a nuna maka ba dole ne sai sabon tufa ake samu ci ba. In ma har sa aka yi, mai rai shi ya fi cancanta da sabo bisa ga shi mamacin. To wannan game da abin da ya shafi likafani kenan. Sai abu na 13 shi da ce as-salatu alaihi. Muna lokaci yi masa sallah. Wa salatu alal muslimi idza mata fardu kifayatin. Yi wa musulmi sallah idan ya mutu fardu kifaya ne. Abin da ake nufi da fardu kifaya, idan aka samu wasu mutane suka zo suka yi sallah, to sun isan ma sauran. Idan gaba ɗaya ba a samu wanda ya zo ya mai sallah, gaba ɗaya dukkan ku kun yi laifi, dukkan ku masu zunubi kuke. Ka guslihi wa kafanihi wa dafnihi, kamar wanke shi da masa kafani turu, shi ma fardu kifaya ne. Iza qama biha ba'dul muslimuna yasqutu anil baqi. Idan wasu musulmai suka tsayu suka yi wannan, to ya faɗi ga saura. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala amwatil muslimina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kasance yana wa mamatan musulmai sallah. Hatta innahu kana qabla an yaltazima biduyunil mu'minina, har ya kasance kafin ya lazimta ma kai ne biyan bashin muminai. Idza mata al-muslimu taraka dainan lam yuqda yamtani'u min as-salati alayhi. Idan shi mamaci ya mutu ya bar bashi wanda ke ba biya bashin ba, to sai annabi ya ƙi masa sallah, sai ce sallu ala sahibikum, kuwa dan uwanku sallah, saboda a nuna muku hadarin bashi. Amma daga baya da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora wa kansa bashin muminai, ya ce duk muminin da ya mutu bai da abin biya, ya ce to shi ya mai biya. To kayan wannan, idan musulmi ya mutu ana bin sa bashi, in ya zo sai ya tambaya ana bin sa bashi, ya ce eh, akwai abin biya, a biya. In ba biya ba, ce to sallu ala sahibikum. Akwai ma wani da ya zo ya ce sallu ala sahibikum, sai wani daga cikin sahabbai tashi ya ce manzo Allah, na ɗauki nauyin zan biya mai bashi. Sannan annabi ya mai sallah. Amma a jima kaɗan da ya haɗu da wannan sahabi sai ya ce ka biya bashin abokinka? Sai da dai aka gama da ya matsa mai da biyan bashi sai da biya.
To wannan waya kula ya ce sallu ala sahibin ko abokin ku sallah. To kaga wannan amfanin ka wannan hadisi a nan domin a tabbatar ma dai fardu kifaya ne, tunda da farlu ainin ne da ko na aka bi ne dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Amma saboda a nuna maka cewa idan an ka samu masu yi, to wayanda ba su yi ba su laishe sa aka kawo maka wannan hadisi cewa har ga annabi yana ce ma wasu kuwa abokin dan uwanku sallah, ni kan tunda ba shi ake bi dai bai yi. Na'am. Sai abu na 14, shuruɗu salati alal mayyiti, sharuɗan wa mamaci sallah. Yushtaratu lis-salati alal janazati ma yushtaratu lis-salati, duk abin da an ka sharɗanta ga sallah, irin wagga sallah ta farilla ta nafila, to an sharɗanta shi ga sallar gawa. Min taharatul hadasi wal habasi, tun daga tsalken hadasi da habasi, sai ya zama jikinka bai da najasa, tufan da ake saye da su bai da najasa, inda za a tsaya ya sallan ba najasa, sannan ko baka da hadasi, wai ma'ana baka da janaba, baka da sha'ar wallah. Wa satar al'aurata kuma sharadi ne mai sallar gawa idan ya suturce al'aurarsa. Wasu qibal qibla da fuskantar qibla, li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam sammaha salatan, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta sallah. Tunda an kace sallah ta ko dole a cika mata wannan sharuɗa. Fa qala ce sallu ala sahibikum, kuwa dan uwanku sallah. Wa tusalla wa tuda izan hukumar salati fi shuruɗiha. Don haka tunda an ambace ta sallah, za a ba ta hukuncin sallah a cikin sharuɗanta. Sai abu na 10 shine furuduha, farloli ta sallar gawa din. Furudu salatul janazati, farlolin sallar janaza shine na farko hiyal qiyamul lil qadir alai, shine yi tsaye ga wanda da ikon tsayi ɗin nan. Ba a zama idan kana da ikon yin ta tsaye baka zama, amma shi kuma wanda bai da iya tsayi, kila gurgu ne ko abin da ya kamata ka, sai ya zo ya zauna. Wannan ya ta sannan farilla ta bai tace niyya, da kaulihi sallallahu alaihi wasallama, domin manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa innamal a'malu binniyati, lalle duka ayyuka ko ne sai da niyya. Wa qira'atul fatiha, da karanta surar fatiha, ko kuma awil hamdu was Allah, ko kuma yabo da jinjinawa ga Allah madaukin sarki. Kana ya karanta fatiha ko kuma ka yabi Allah da duk wasu kalmomi ne ba Allah, kamar irin alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta, da dai zuwa ƙarshen wannan addu'a wadda irin mai Ushimawi da sauran malaman fuqaha suka kawo. Don haka dai farilla ne sai yayi gudan, ko dai kai as-sana'u ala Allah ko kuma ka karanta fatiha. Wassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin salatin sallama akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Farilla ne a lokacin sallar gawa a yi salati ga annabi. Wata kabiratul arba, da yin kabbarori guda huɗu, shi ma farilla ne. Waddu'a, da kuma yin addu'a, wassalamu, da sallamewa. Shi yasa wasu malamai suka kakkasa abin, suka ce kabbara farko karanta fatiha, kabbara ta biyu ka yi salati ga annabi, kabbara ta uku ka yi addu'a ga mamaci, kabbara ta huɗu sai ka sallame. To kaga kowane an rarraba, amma dai dole ne kowane su farilla ne. Dole ne sai an yi karanta fatiha ko yabo ga Allah, dole ne sai an yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ne sai an yi kabbarorin, kuma dole ne sai an yi addu'a, kuma dole ne sai an sallame. Kaga in ka hada da niyya da tsayi wajen farilla bakwai kenan. Lokaci? To.
To liman ɗaya zai yi liman ɗaya zai yi wanda
Eh? A'a, ai haƙƙin yana da haƙƙi gare kai mai wannan abin, kai mai wannan addu'a din, duk mai sallah din shi.
a da karatu.
Hadda karatun da komi da addu'ar da komi. Don haka ba don kana biyan liman kai zuwa ɗaya kai Allahu akbar kawai kai tsayin ka gum. A'a. Ayin Allahu akbar kana iya yawa yabo Allah, alhamdulillahi allazi amata wa ahya, alhamdulillahi allazi yuhyil mauta da sauransu. Ba kai ba karanta Fatiha don da dole ka yi ta. Ko wanda musulmin da bai yi Fatiha ba. Kaga dole ka yi Fatiha, ka karanta Fatiha. A'a, liman bai ɗauke maka. Ba ɗauke maka ba, ba ɗauke ba, hakkin sa ne. Sannan an kabbara ta biyu, yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kabbara ta uku, yi addu'a. In ma ba ka yi wata dogo addu'a, duk da Allahumma ighfir lahu warhamhu zaka riƙe, ka riƙe Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, har lokacin da liman ya kabbara.
In ya kabbara kuma kai kabbara. To haka da za a yi abin. Kai ma za ka yi addu'a kamar yadda liman zai yi addu'a. Na'am. Sai abu na 16 shine kaifiyatuha, yadda ake yin wannan sallah din. Wa kaifiyatuha hiya an yuda aljanazatu aw aljanaizu qiblatan, a aza gawa ko gawawaki ga alƙibla, wato sai aza da gaba. Wa yaqifu al-imamu wan nasu wara'ahu, mutane da liman da mutane su tsaya bayan wannan gawa, salasata sufufi, ayi sahu uku. Ma'ana wannan shine mafi karamci, ko da ba ku da yawa, ku dan kakkaje ku yi sahu uku. Kila kuna iya sahu hilin in kun kai jera sahu guda ɗauke ku, a to a dan daddatsa a dai sahu uku ko fiye. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, man salla alaihi salasatu sufufin faqad aujabat. Duk wanda sahu uku suka wa sallah, to haƙiƙa an wajabta ta. Mita ta kenan, ana nufin aljanna. Ashe kaga wannan shi nuna ana son da akalla a samu sahu uku wajen sallar mamaci. Fa yarfa'u yadayhi nawiyan salata alal mayyiti aw al amwati in ta'addadu. Ya daga hannayensa da zai kabbara ta harrama, yana mai niyyar sallah akan mamaci ko mamata idan sun yi yawa. Kana daga hannuwa zaka kabbara, a ranka kudurciya zaka wa gawa sallah ko zaka wa gawawaki sallah idan masu yawa ne. Summa yukabbiru rafi'an yadayhi in sha'a. Sannan ya kabbara yana can, yana wanda ya daga hannayensa idan ya ga dama, yana cewa Allahu akbar, hannaye yana can. Au ya tarukuhuma ala sadari, ko ya ba su akan kirjinsa. Ya daga hannuwa Allahu akbar, sai ya ba su akan kirjinsa. Al-yumna fawqa al-yusra, hannun dama yana saman na hagu. Wannan haka kenan, ba sake hannuwa ake yi ba. Bayan ka yi kabbara to za ka aza sa kan kirjinka. Wannan shine sallah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace daga cikin abin da aka umarce su ga annabawa, su sanya hannayensu na dama, su aza hannayensu na dama akan hannayensu na hagu a lokacin sallah. Wannan ba shi kadai annabi, dukkan su ma'asharul anbiya yake, mu gayyar annabawa. To sai wannan ya aza hannuwansa akan kirjinsa, ala sadri al-yumna fawqa al-yusra, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama as-salata al-ibrahimiyyata. Yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan salatin da ake kira salatul Ibrahimiyya, wanda yake yana da riwayoyi daban-daban kuma dukan su ingantattu ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Wata riwaya kenan. Ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai riwayoyi daban-daban, ba wai wa'yan ga biyu ne kawai ba. Wannan dai salatul Ibrahimiyya sai kai shi. Me yasa aka ce salatul Ibrahimiyya? Saboda shine salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai a lokacin da Allah ya saukar da aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ce lalle Allah da mala'iku suna yin salati ga annabi, kuma masu imani ku yi salati gare shi, ku yi masa sallama. Sahabbai suka zo suka ce Allah ya umurce mu yi maka salati, ba mu san yadda za mu maka salati ba. To sai annabi ya koya musu wannan salatul Ibrahimiyya ɗin nan. Ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, da dai sauran riwayoyin. Sai ya koya musu wannan salatul Ibrahimiyya. Wannan yana nuna ma kenan cewa ashe ba a baka dama ka je ka kirkira naka salati da kanka ba, domin da ana kirkira salati kawai, ai sahabban sun iya larabci, dukan su ma larabawa ne kuma na tsintsa, wayanda ba su garwayo da wani dolge ba, ai suna yada kalmomin salati. Amma da sai da suka ce annabi Allah ya ce maka mu maka salati, ya za mu yi? Sai ya koya musu wannan salati. To shi ma mamaci lokacin da za ka yi masa sallah ka karanta wannan salatul Ibrahimiyya. Summa yukabbiru wa yad'u lil mayyit.
Sannan ya kabbara shi wa mamaci addu'a. Summa yukabbir, sannan shi kabbara. Wa in sha'a da'a, in ya ga dama, wato kenan bayan kabbara ta huɗu ya ga dama shi addu'a, wa sallama, ya sallame, wa sallama ba'da takbiratul rabi'a, sai ya sallame bayan kabbara ta huɗu mubasharatan, kai tsaye. Don haka yana dama bayan kabbara ta huɗu ya tsaya ya addu'a, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina da sauransu bayan kabbara ta huɗu. Idan kuma ya ga dama mubasharatan, yana gama Allahu akbar kabbara ta huɗu kawai sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma taslimatan wahida, nan kan sallama guda yake yi, ba irin sallama sallah ba. Sallama wagga sallah kai assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka sake assalamu alaikum wa rahmatullah. To ita wannan ya ce taslimatan wahidatan, sallama guda. Saboda me? Yace lima ruwiya anna sunnata fi salati alal janazati, domin abin da aka rawaito cewa abin da as sunna ga sallar janaza, an yukabbira al-imamu, liman shi kabbara, summa yaqra'u bi fatihatil kitab, sannan ya karanta Fatiha, ba'da takbiratul ula, bayan kabbara ta farko, sirran, asirce, fi nafsi, a cikin ransa. Summa yusalli ala nabi, sannan shi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yukhlisu du'a lil janazati, ya tsintsanta addu'a ga janaza, fi takbirati, ga dukkan sauran kabbarorin. Wala yaqra'u fi shay'in minhunna, sauran kabbarorin bai karatun komi daga cikin su in ba addu'a ba kawai. Summa yusallimu sirran fi nafsi, ne sallame ɓoye a cikin ransa. Wai ma'ana ba sai ya bayyana ba, amma dai ya sallame yadda masu biyarsa suke jin ya sallame domin su sallame su ma. To kai da ba ɗora maka ka ji yadda wani sallama ba, to kai ta asirce. Shi ma liman domin ku mamu ku san ya sallame aka ce ya ɗan bayyana yadda za ku ji ya sallame. To kai mamu missa ka, za ka ji ma an ɗauki haniniya, assalamu alaikum, ka ji ma wurin an abun nan. Ba a daga murya wajen sallama sallar jana'iza. Na sai abu na 17 shine almasbuqu fi salatin janaza, wanda aka kere ma wajen sallar janaza. Ko da ka zo an kere maka, to ya za ka yi? Kila an yi kabbara uku ko an yi huɗu ko an yi biyu. Ya ce wal masbuqu in sha'a qada ma fatahu min at-takbiri mutatabi'an wa in sha'a taraka wa sallama. Shi wanda an ka kere mai, idan ya ga dama zai ramka abin da ya kucce mai na kabbarori biye da juna. Ko da ka zo an yi kabbara biyu, ka samu kabbara biyu, ka san liman da ya kabbara biyu shi zai ce assalamu, ta huɗu zai ce assalamu alaikum. To in ka ga ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka yi su jere, sai ka ce assalamu alaikum. In ka ga dama tun da liman sallama, kai ma sai ka sallame. Li qauli sallallahu alaihi wasallam li Aisha, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, wa qad sa'alatu an yakhfa alaiha ba'du takbiri, ta roƙe shi cewa ya ɓoye mata sashen kabbarori, la tasma'uhu, wato ba ta jinsa, wato tana biye da shi ga sallar jana'iza. Sai ta ce to annabi yana ɓoye mata wasu kabbarori, ba ta jin wasu kabbarori, balle ta san ma annabi ya kabbara har ta yi kabbara. Sai ya ce mata, ma sami'ti fakabbiri wa ma fataki fala qada alayki. Abin da ki jiya ki kabbara, lokacin da ki ji sauti na kabbara to ke ma ki, abin da ya kucce miki wanda baki samu ji ba, to ba sai ke ramka ba. Ihtajja bi hadha alhadith sahibul Mughni, mai littafin Mughni ya kafa hujja da wannan hadisi. Sai dai shi Abubakar Aljazairi mai wannan littafin ya ce walam aqif lahu ala takharijin, ban tsayu akan takhariji wannan hadisi, wai ma'ana bai tsayu akan inda an ka rawaito shi ba. Saboda me? Za ku ga duk inda ya kawo hadisi sai ya zo ƙasa ya sa lamba ya ce hadisin wane ya rawaito shi, ko Tirmidhi ya rawaito shi, ko muttafaqun alaihi, ko Abu Dawuda, ko Ahmad, ko wane. Ya ce to wanga hadisi shi dai duk bincike ne da ya dai bai samu wanda ya rawaito shi ba. Ba wai cewa babu wanda ya rawaito, cewa lam aqif, ni dai ban gano ba. Wannan kuma shi ne amana ta ilimi. Abin da ka sani kawai, wanda baka sani baka ce baka sani, kakka ce babu. Wanda yake yanzu shi ya rigiman mu. Kai da zarar baka sa abu sai ka ce ina babu wannan abin. To abin da ladabi na ilimi, baka sani ba, ban sani ba, ba ce haka babu ba. Amma kawai yanzu sai ka ji mutum ya cika baki ce ai babu inda an ka ce kaza, kamar ya kewaye komi da komi. Kaga wannan kuskure ne.
To shi dai Malam Abubakar Aljazairi ce zama aqib ala lahu ala tarijin. Na sai abu na 18, man dufina wa lam yusalli alaihi. Mutum da aka turbude ba mai sallah ba, to shi kuma ya za a yi? Man dufina wa lam yusalli alaihi sulliya alaihi wa huwa fi qabrihi. Wanda aka turbude ba mai sallah ba, daga baya aka gano kai ba mai sallah ba, turbude shi aka yi, sai a zo dan ga kabarin sa ya masa sallah. In salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala allati taqummul masjida, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga matan nan da ke sharan masallaci ba da an dufinat, bayan an turbude ta, wa salla ashabu halfa, sahabban suka yi sallah bayan sa. Wato wata tsohuwa ce sharan masallaci take yi, sai ta mutu da daddare. Kawai yan uwanta suka yi janaza ta suka ainihin turbude ta, ba ji aka san da Annabi cewa wance ta mutu ba. To kaga wannan kuma akwai darasin da ya kamata lura nan. Ba lalle na idan mutum ya mutu sai an ji an gaya ma kowa ba. Yanzu misali kuna da liman, ba dole ne idan mutum ya mutu sai kun je kun faɗa ma liman ba. An so ne, domin ga ta tsohuwa ce mai shayar masallaci ta mutu, ba gaya ma Annabi ba. Ko da ya zo bai ganta ba, ce kai na ɓoye Allah na, aka ce ai ta mutu jiya da daddare, ai mata sallah. Sai Annabi ce kun kake sanar da ni, ai da kun sanar da ni. Sai Annabi ya zo bakin kabarin ta ya tsaya, sahabbai ne suka yi masa sahu bayan suka yi masa sallah a cikin kabarin. Kama yusalla alal ga'ibi walau ba'udatil masafa, kamar yadda ake sallah akan wanda baya nan ko da fagen na nesa. Yanzu kana nan, wannan wanka Allah ya masa cikawa a Lagos, ko Allah ya masa cikawa a wata ƙasa, aka zo maka sanar cewa babu wani, aka sanar da kai, kaga babu daman ka je can kai masa sallar jana'iza. To ko da wanda a can su yi mai jana'iza, kai da annan ka samu kai huskanci alƙibla kai mai sallar jana'iza, kai wannan addu'a din. In sallallahu alaihi wasallam ala Najashi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sarkin Habasha wanda ake kira Najashi sallah, wa huwa fil Habasha, sarki yana can Habasha, yana can ƙasar sa ya mutu, aka kawo ma Annabi labarin cewa sarkin Habasha ya mutu. War rasul wal mu'minuna fil Madinatil Munawwara, da manzon da mu'minai su kuma suna nan Madinatul Munawwara. Sai Annabi ya ce a yi sahu, an kai sahu na yi mai sallah. Wannan shi dalilin cewa ana iya awa alga'ib sallah. Don haka lokacin da ka ji wani masoyinka, wanda wanka musulmi ya mutu wani wuri, to kana dama nan inda ka kai mai sallah. Ina ganin lokaci ko? To insha Allah nan za mu tsaya.
Akramakallah, mata suna wa mace sallah.
Ma eh, ba mun karanto cewa su yi mai taimama, su yi mai sallah, su turbude shi ba, tunda ya mutu cikin su daga shi sai su. Sai su yi mai taimama, su yi mai likafani, su yi mai sallah, su turbude, suna mai sallah. Eh. To wannan insha Allah nan za mu tsaya da fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu da daidai.
Malam, to waɗanda suka rasu aka yi musu mutuwa ne da yawa fa?
Eh?
Waɗanda suka riga Ubangiji da sun kai guda 10.
Eh.
Daban-daban za a yi musu ko lokaci?
A'a, duka haɗe su za a yi, sai ya zama wanda a mafificinsu shi na kusa ga liman, sannan mai bi mai, sannan mai bi, haka za a daza su. Sai liman ya zo ya tsaya musu sallah gaba ɗaya. Kabarin ma ana yi musu kabari guda, idan wa kowane kabari daban yana da wahala, sai a zo a gina rami guda, wanda an mafifici a sa shi can wajen alƙibla, sannan wanga baya ne, wanga baya ne, wanga baya ne, har ko guda nawa ne sannan a turbuɗe. Eh, ana yi musu sallah gaba ɗaya insha Allah. Da fatar abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan daidai, kurakurai Allah shi yaye muna, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa Allah shi muna maganin su. Wato wayanda ke ƙoƙarin su ga cewa an kawar da wannan matsala, muna roƙon ka ya Allah ka taimake su, ko a cikin wasu ake. Su kuma wanda ke wa abin zagon ƙasa, muna roƙon ko su wane ne Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Idan masu kujeri na Allah ka karya kujerin nasu. In masu ainihin mukami na Allah ka amshe wannan mukami. Komi in masu kuɗi ne Allah ka talauta su. Duk waɗanda ke zagon ƙasa wannan lura muna roƙon ka Allah ka mana maganin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.